Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai taken Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV Shakallo. Kamar kowane lokaci, yau ma mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasar da muke da su matasa a jihar Kano, wato Honorable Aminu Idris Tudun Murtala. Duk da masu iya magana sun ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Honorable, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa. Masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken suna tare da kuma matsayin da aka riƙe ko kuma wanda ake kai a halin yanzu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aminu Idris Tudun Murtala, kamar yadda ka riga ka faɗa. Kuma wannan suna kusan ba baƙo bane a jihar Kano gabaki ɗaya da kuma tarayyar Najeriya duka. Mukamai kuma da aka riƙe mukamai ne waɗanda suke da yawan gaske. Wasu na ƙungiyoyi ne, wasu mukamai ne na jam'iyya da dai haka da sauran makamantansu, wanda lokaci ba zai iya ba da dama a zayyano irin abubuwan da aka riga aka yi a baya ba da sauran makamantansu. Amma a taƙaice, na taɓa zama legal advisor na jam'iyyar PDP, jam'iyyar da take da shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a wannan lokaci. Sannan na zama sakataren jam'iyyar PDP still a wannan lokaci. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, alhamdulillah, har Allah ya sa muka shiga cikin jam'iyyar PRP tare da Malam Salihu. Na riƙe shugabancin jam'iyyar PRP na Tudun Murtala, sannan na zama forum chairman na jam'iyyar PRP na ƙaramar hukumar Nasarawa. Haka zalika dai aka ƙara zama forum chairman na duk wani shugaban jam'iyyar PRP da yake
To, duba da wannan mukamai da aka riƙe, na san babu shakka masu kallo suna da tarin tambayoyi dangane da wannan mukamai da aka riƙe. Dole an samu an sha gwagwarmaya kuma an bi matakai da dama wajen cimma wannan nasarori da aka riƙe wannan mukamai. Na san masu kallo za su so su ji kaɗan daga cikin irin gwagwarmayar da aka ɗan taɓa zuwa wannan mataki da ake kai a halin yanzu.
To, alhamdulillah, dukkanin rayuwarmu dama a cikin gwagwarmaya take. Daga lokacin da ka zo duniya, ka riga ka shigo fage na gwagwarmaya. Imma ya kasance gwagwarmaya ne akan karan kanka, yadda za ka ciyar da kanka gaba, ko ya kasance gwagwarmaya ce akan hidima ta al'umma. Dole ya kasance ɗayan biyu. So alhamdulillah, mun yi gwagwarmaya a karan kanmu har Allah Ta'ala ya taimake mu muka zo wannan matsayin. Sannan mun yi gwagwarmaya wadda za mu iya hidimta wa al'umma da abin da muke da shi da muryar da muke da ita, domin ganin al'umma ta hidimtu da irin damar da muke da ita.
Wai dama na san masu kallo za su so su ji gwagwarmaya da aka yi a cikin siyasa, ma'ana tun daga lokacin da aka shiga siyasa zuwa yau, da kuma irin jam'iyyun da aka shiga da kuma jam'iyyar da ake kai a yanzu.
To, alhamdulillah, na yi jam'iyyar APP zamanin Malam Ibrahim Shekarau. Mun taya shi, mun taimaka mai, mun hidimta masa, duk nasarar da ya samu tare da goyon bayan mu aka samu. Daga nan ta koma jam'iyyar NNPP, ANPP. Daga nan tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, muka shiga cikin jam'iyyar PDP. Daga jam'iyyar PDP tafiya ta tafiya aka dawo jam'iyyar PRP. Duk wannan tafiyar da aka yi, mun yi tafiya ne tare da Malam Salihu Sagir Takai, domin mun yarda da manufarsa da kuma tsarin da yake kai na ƙoƙarin hidimtawa al'umma. So daga lokacin da muka yi PRP, sai dalili ya riga ya zo, Malam Salihu sai ya fita daga cikin PRP ya koma APC.
A wancan lokacin.
Mu kuma da dukkan wanda muke tare da su, sai muka tsaya a cikin jam'iyyar PRP. Ba mu bi Malam Salihu cikin APC ba, saboda duk wasu tsare-tsaren jam'iyyar APC da mutanen da suke cikinta sun sha bamban da irin yadda mu muke kallon su, da yadda muke tunanin cewa in suka zama mutane kaza za mu bi su.
APC ba, sai
To, ba su zama irin wa'annan mutanen ba.
Saboda haka kuka ƙyale shi ya tafi jam'iyyar APC.
Saboda haka sai muka ƙyale shi ya tafi jam'iyyar APC, amma kuma duk da haka mutum ne wanda muke girmamawa, muke ganin mutuncin shi, kuma mutum ne wanda ya tarbiyyantar da mu akan harkar siyasa.
Ba ajiye alaƙar ba.
Akwai alaƙa, har yau har gobe akwai alaƙa. So daga nan kuma Allah Ta'ala ya yi ikonsa, yau aka wayi gari jam'iyyar ADC mai alamar musabaha ta zama ita ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Muka shiga cikin jam'iyyar ADC kuma har yanzu muna cikin.
To, amma kuma kamar wasu suna ganin jam'iyyar ADC ba ma babbar jam'iyyar adawa ba ce, jam'iyya ce dai a Najeriya, kuma ba za a sa ta a cikin manyan jam'iyyu na adawa ba, wanda ana ganin kusan shekaru masu tarin yawa ana ganin jam'iyyar PDP ita ce gagarumar jam'iyyar adawa a Najeriya. So kuma sai gashi kana Bayyana cewa jam'iyyar ADC yanzu tana nema ta zama babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, wanda kuma a kwanakin baya, ko in ce a cikin 'yan satuttukan da muke ciki, mutane suna ta ma kiraye-kirayen yaya za a yi shi tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Madugun Kwankwasiya, da ya shigo cikin jam'iyyar ADC domin karɓar takara ko kuma domin tsayawa takara. To, ban san kai ta ɓangaren kai kake ganin wannan lamari ba a matsayin ka na ɗan jam'iyyar ADC.
Eh to, ban san a ina ka samu wannan falsafa taka ba, amma dai ina so ka gane cewa jam'iyyar PDP no more a Najeriya. Daga lokacin da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya amsa cewar ya fita daga jam'iyyar PDP, daga lokacin ta zama babu ita.
Ok, dama shi ta jam'iyyar PDP ta Malam Atiku ce.
A jam'iyyar PDP ai jam'iyya ce ta al'umma gabaki ɗaya, amma wanda ya zama jigo a cikin wannan jam'iyyar shine Alhaji Atiku Abubakar. Saboda haka daga lokacin da Atiku Abubakar ya fita daga cikin jam'iyya, jam'iyyar PDP ta zama babu. Kuma kwanan nan kana kallon gwamnonin da suke cikin jam'iyyar da suka rinka fita, kana kallon sanatocin jam'iyyar da suke fita, kuma a cikin satin nan kana kallon hukuncin da kotu ta yi akan cewa duk wani shugaba da yake cikin jam'iyyar PDP ta riga ta yi dissolving ɗinsu. Saboda haka jam'iyyar adawa a Najeriya yanzu ita ce jam'iyyar ADC. Sannan kiraye-kirayen da ake ta yi akan Malam Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar ADC, alhamdulillah, ni a karan kaina mun yi irin wannan kiran. Domin Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake ƙaunar ci gaban Najeriya.
To amma a daidai wannan gabar, kusan duk wanda suke kiraye-kirayen shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya shigo jam'iyyar ADC, shi a karan kansa madugun jam'iyyar ADC, kamar yadda wasu gidajen jaridu suka wallafa, shine ya ce babu wata jam'iyya da zai shiga domin yin haɗaka da ita matuƙar ba zai samu lamba ɗaya ko kuma lamba biyu, ma'ana ba zai samu takarar shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ba, to ba zai shiga cikin wannan jam'iyyar ba. Ya kake kallon wannan lamari?
To, a kan wannan gabar, abin da nake so na haska wa al'umma su gane shine, lokacin da Obasanjo ya fito ya magana ya ce ɗan takararsa a Najeriya shine Peter Obi, mataimakinsa shine Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga lokacin da ya wannan maganar, daga lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa ɗan ba akan cewa in dai zai shiga kowace iriyar jam'iyya ce, sai ya shiga da wani alkawari ko zai yi takarar shugaban ƙasa ko takarar mataimakin shugaban ƙasa. Amma abin da nake so ka gane shine duk Najeriya idan akwai wanda yake so Bola Tinubu ya koma kan wannan karagar mulkin, bai wuce Obasanjo ba. Akwai dalilai da yawa, amma ba wannan
ne dalilin da Obasanjo ne kaɗai yake so Bola Tinubu ya zama shi ci gaba da zama
In akwai wanda yake so Bola Tinubu ya koma wannan kujerar, bai wuce Obasanjo ba.
Da kuma talakawan
Saboda haka wannan maganar da Obasanjo ya yi, ya yi ta ne a raɗin kansa, ya yi ta ne saboda iya jin daɗin ya magana. Domin magana ba ta da haraji, kowa zai iya faɗa abin da ya ga dama a matsayinsa na ɗan ƙasa. Amma tsarin da ake akwai shine Atiku Abubakar ya fita daga jam'iyyar PDP ya shiga APC ba tare da sharaɗi ba. A, sorry, ya shiga ADC ba tare da sharaɗi ba. Peter Obi ya fita daga jam'iyyar Labour Party ya shiga ADC ba tare da sharaɗi ba.
To amma ana
Ina zuwa, ina zuwa. Rotimi Amaechi ya fita daga jam'iyyar da yake ya shiga ADC ba sharaɗi. Ka fahimce ni? El Rufai ya fita daga jam'iyyar APC ya shiga ADC ba tare da sharaɗi ba. Ni ma na fita daga jam'iyyar PRP na shiga ADC ba tare da sharaɗi ba. Don haka jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta kowa da kowa. Kowa ya shigo ya nemi kujerar da yake nema. In shugaban ƙasa kake nema, zo ka shigo jam'iyya a je a yi primary. In Allah ya baka, kowa zai bi ka. Kana kallo a cikin satin nan wayannan manyan gaba ɗaya suka kulle kansu, suka yi alkawari, suka sa hannu, suka yi rubutu akan cewa sun amince duk wanda ya samu tikitin takara a cikin jam'iyyar ADC za su mara mai baya, za su bi shi.
Ok, an yi wannan zaman kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kuma sun tabbatar da za su samu wannan To kenan haka ne, magana ta yi ƙarfi akan lamarin shigowar shi madugun Kwankwasiya cikin jam'iyyar ADC.
Ƙwarai kuwa. Ko yaushe za ka iya jin Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga cikin jam'iyyar ADC.
To kamar yadda su daga ɓangaren magoya bayan Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar suke magana cewa in dai takara za a yi, Alhaji Atiku Abubakar shine ɗan takara a cikin jam'iyyar ADC, wanda kuma ake ganin cewa idan Alhaji Atiku Abubakar zai takara a cikin jam'iyyar ADC, babu tabbacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, zai iya zame masa mataimaki. Ana ganin dole sai dai a ɗauki Peter Obi ya zame masa mataimaki, ta yiwu shi dai a yi wani rubutu da shi na samun wani appointment idan an samu nasara a kujera. So kai waya kake gani ta wannan ɓangaren naka?
A to, Wannan ba guri ne wanda za mu ta buɗe wasu abubuwa da suka shafi sirrin jam'iyya ba. Amma zan so ne wa mutane enlighten su gane wani abu da kuma wani matsayi da ake tafiya a yanzu.
Su Atiku Abubakar sun yi zama da shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Abin da kuma suka yi magana a kai shine ya yi haƙuri ya shigo cikin jam'iyya. In ya shigo cikin jam'iyya, alabashi idan an je an yi primary election, ka fahimce ni, in akwai possibility din Atiku zai iya cin primary election, Atiku zai ci primary election.
sai ya ci.
Peter Obi, a jiya jiyan nan ƙungiyar Inyamurai suka fitar da sanarwar cewa in Peter Obi ya zo a second a primary election, to za su yarda ya vice ɗin Atiku Abubakar. Abu na uku da nake so ne enlighten ɗin mutane shine Rabiu Musa Kwankwaso zai iya yin takarar sanata Kano Central. Sun ba shi wannan shawarar, idan ya takarar sanata Kano Central, kujera ce mai sauƙi ya zama senate president. Ya zama shine na biyar a Najeriya in dai aka tafi akan wannan
A yanzu kama fas kama sauka daga shi layin shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya, zama mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa. Yanzu kana nema masa kujerar kuma su Kano Central sanata.
A to ai haka suka yi, ai haka aka yi magana, domin wannan shine ticket ɗin da za a iya kayar da wannan gwamnatin. Dalili shine in Rabiu Musa Kwankwaso ya zama sanata a Kano Central, ya tafi Abuja, abu ne mai sauƙi ya zama senate president.
Wato
kaga ya zama shine na huɗu.
A nan dai kana nuna kamar kujerar Barau ma za ta iya salwanta idan Rabiu Kwankwaso ya zama sanata.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wannan abu ne mai sauƙi ai.
To dangane da
Domin ina zuwa, domin shi Barau da kake magana a kansa, shi a karan kansa ba lallai iya dawowa senate ba, balle har wai in ya dawo ya tunanin cewa zai zama senate president.
To ko mene kana tunanin ADC za ta karɓi yankin Kano ta Arewa?
Abu na ɗaya kenan. Ƙwarai kuwa, Wannan abu ne wanda yake a rubuce, abu ne wanda yake a tabbace.
ADC za ta kada Barau a Maliya a yankinsa A kakar siyasar 2027.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Allah ya ara mana lokaci.
To, Honorable Aminu Idris Tudun Murtala, kusan majiyoyi da yawa suna bayyana cewa mutane suna da sha'awar ganin fuskarka a takara a cikin jam'iyyar ADC, kuma wasu suna ta ma fatan alkhairi a nemi dan majalisar tarayya, wasu kuma suna magana a nemi dan majalisar jiha, wasu kuma suna ganin a nemi kujerar ma da ta wuce wannan a zo a fafata a cikin siyasa, duba da irin gwagwarmaya da ake a cikin mutane. To ya kake kallon wannan lamari na shigarka cikin siyasa ko kuma shigarka takara?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa a yanzu haka ni ma nake ta jin irin waɗannan maganganun, amma na kalli abin ta mahanga mai kyau. Dukkanin wanda yake tunanin cewar wane ya kamata ka zo ka yi kaza, ya kamata ka zo ka yi kaza, yana da tabbaci da yaƙini akan cewar za ka iya kawo musu maslaha akan abubuwan da suka dame su. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, duk masu wannan kiraye-kirayen da yawa daga cikinsu tabbaci suke da shi akan cewa wani in ka zo ka samu kaza, ko wani in ka zo ka nemi abu kaza, za ka iya riƙe mana amanar da muka baka. To amma abin da nake so na nuna wa mutane ga baki ɗaya da sauran masu sauraron mu shine ita hidimar al'umma ba lalle sai ka yi takara ba. Har yanzu na gaya maka, a cikin hidimar al'umma muke, kuma wani abun ma da za mu iya yi na al'umma, wani wanda yake kujerar ma ba zai iya yi ba. Saboda haka kiraye-kiraye ne ake ta yi, kuma ba mu tsaya haka ba. Iyaye suna addu'a, yan uwa da abokan arziki suna ta addu'a, kowa da kowa yana addu'a domin Allah ya zaɓa mana abin da ya kasance shine mafi alkhairi.
Amma a karan kanka kana da sha'awar ko kuma dai baka da sha'awar har zuwa yanzu?
Magana ce akan lokaci, sannan magana ce akan zaɓi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana rayuwa akwai abin da kake tunanin shine daidai da kai, amma kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya maka abin da yake shine wanda ya fi dacewa Na Allah shine daidai, kai kuma naka forecasting ne.
Wanda ya fi dacewa da kai. Na Allah shine abin da aka fi kwaɗayi. Wannan haka yake. Honorable Aminu Idris Tudun Murtala, za mu je hutu na rabin lokaci domin a sha ruwa a huta, sannan mu zo mu ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa, kuma kada a manta muna cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci na tashar Tauraruwa TV Shakallo, wanda muke tare da Honorable Aminu Idris Tudun Murtala, jigo kuma ɗan gwagwarmaya a cikin jam'iyyar ADC. Kuma muna taɓa alli ne a abin da ya shafi yiwuwar yin takararsa, kamar yadda mutane suke ta kiraye-kirayen ya fito takara, kuma ya ba mu ba'asin cewa takara nufi ce ta Allah, kuma kana naka ne Allah yana nasa, kuma na Allah Subhanahu Wataala shine daidai. Mai girma Honorable, kusan kamar yadda kake bayani akan jam'iyyar ADC, irin nasarorin da take samu da kuma yadda take bunƙasa a tarayyar Najeriya, idan ba za ka manta ba shine yanzu haka jam'iyyar ADC mai APC mai mulkin Najeriya tana da kusan gwamnoni 30 a tarayyar Najeriya, wanda salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da ƙwarewa irin ta siyasa wajen tattare gamayyar manya-manyan gwamnonin Najeriya a hannunsa, tare da kuma sanatocin Najeriya a cikin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To kusan Ita jam'iyyar taku ta ADC, yaya za ta tunkari wannan lamari? Kusan da a yanzu haka da muke wannan maganar da kai, ban jin jam'iyyar ADC tana da koda kansila a cikinta. Ya kake kallon wannan lamari na salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma yadda yake tafiyar da jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya? Ta yaya ku za ku iya tunkarar wannan jam'iyyar tasu?
To, wannan kusan tsari ne wanda za mu iya cewa na one party system da shi shugaban ƙasa yake so ya kawo a cikin tarayyar Najeriya. Kuma wannan tsarin ina tabbatar maka da cewar ba zai haifar masa ɗa mai ido ba.
Sannan kana ganin shi tsarin one system party ba zai ba?
Yaya zai yi? Dimokuraɗiyya muke fa, ba mulkin soja muke ba. Saboda haka one party system a Najeriya ba zai yiwu ba. Sannan tara gwamnoni a cikin jam'iyyar ka kusan guda 30, wannan ka siye shi da kuɗi, wannan kai kaza, wannan kai kaza, gwamnoni sun koma gurin Bola Ahmed Tinubu.
Shugaban ƙasa Najeriya.
Wannan ba zai iya tabbatar mai da cewa zai iya cin zaɓe a shekara ta 2027 ba.
Kuma ai baka ganin cewa suna da 'yan dangwale? Duk gwamnan da ya koma jam'iyyar yana da mutanen da sun yarda da shi suka zaɓe shi a gwamna, ba umarni zai koma ya ƙara ba su a zaɓi jam'iyyar APC ba?
To shikenan, umarni zai bayar, amma abin da nake so na auna maka shine ka tuna tarihi a baya. Muna cikin jam'iyyar PDP, Goodluck Ebele Jonathan sai da ya tattare duka gwamnoni.
Shi ma kamar irin wannan gwamnonin
Ya tattare 'yan majalisun tarayya da sanatoci. Kai, Jonathan hatta manya-manyan Najeriya da manyan arewa sai da ya tattare su guri guda. Amma wannan ya hana Jonathan faɗuwa?
Eh, amma a wancan lokacin kusan salon ba irin wannan ba ne. A wancan lokacin, in ba na manta ba, gwamnoni 18 ne zuwa 19 wanda suke jam'iyyar PDP a wannan lokacin.
A wannan lokacin dimokuraɗiyya ake yi tsantsa. Yanzu kuma da aka zo ana mulkin soja a Najeriya.
A ai ba soja ba ne ke mulkin.
Mulkin soja ne. To meye bambanci da one party system da mulkin soja?
Har yanzu akwai wanda suke wata jam'iyyar kuma ba su koma APC ba, kuma suna nan suna mulki.
To albishirinka.
Goro.
Yanzu duk wannan gwamnonin da suka koma cikin jam'iyyar APC, wallahi ba za su hana shi cin zaɓe ba. Ai ƙalubalanta Allah subhanahu wa ta'ala ne ma gwamna ya ji cewar in bai koma APC ba, ba zai iya cin zaɓe ba.
Eh, ai mafi yawan
Ƙalubalanta Allah ne. Kuma ba ka ji, idan duka Najeriya za ta koma gurin Bola Ahmed Tinubu, ya siye kowa, kowa su koma gurin shi, har mu gaba ɗaya ya siye mu mu koma gurin sa, billahi la ilaha illa idan Allah bai bashi dama ba zai koma ba. Kuma duka wa'annan gwamnati, Allah ya ara mana lokaci, ina tabbatar maka da cewa kowane gwamna sai yayi kuka, sai yayi da na sani me yasa ya koma jam'iyyar APC.
To amma mafi yawan gwamnonin, musamman mu a nan jihar Kano, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya koma jam'iyyar APC ne bisa sa rai na cewa za a samu manya-manyan jigajigan ayyuka a jihar Kano, wanda kuma ake ganin komawar tasa za ta zame wa Kanan alkhairi, kamar yadda 'yan siyasa da mu ma al'ummar jihar Kano muke fatan haka. So saboda haka kaga kenan idan wannan tunanin ne na cewa ana komawa jam'iyyar APC ne su gwamnonin don cimma bukatun al'ummarsu, ina ganin wannan shine zai ba su ma nasara wajen ƙara rufe ku a cikin tsarin na siyasar.
So issue na gwamna Abba Kabir da ya ce ya koma APC ne domin ya samu kuɗaɗen da zai yi wa al'umma aiki. Bari an baka reference. Ka ɗauki nan jihar Kaduna maƙotanmu, ka koma jihar Katsina maƙotanmu, ka tafi jihar Kaduna, amin jihar Jigawa. Duk waɗannan jihohin sun yi surrounding da Kano. Kuma duk gwamnonin jihohin nan gwamnoni ne na jam'iyyar APC. Amma duka waɗannan gwamnonin, gaya min abin da suka iya cimma a cikin jam'iyyar APC da suke cikinta. Abu na farko kenan.
Ai ta yi ta yi sun cimma amma kai baka san da shi ba a jihar kake.
Sannan abu na biyu, Bara an kai ka. A to misali, ba a jihar ni da nake Kano, ni da nake Kano, duk wannan abubuwan da suke faru a jihohi na babu abin da ba mu sani ba. Sannan abu na biyu, ka kalli irin tashin hankalin da ake yi a cikin jihar Katsina, 'yan ta'adda da sauran makamantansu. Ka tafi jihar Kaduna, Kaduna irin ta'addancin da ake a Kaduna har yanzu ana yi, kuma duk da cewar gwamnonin 'yan jam'iyyar APC ne, shugaban ƙasar ɗan jam'iyyar APC ne. In ka tafi Jigawa, ita kaɗai ce za ta gaya wa jihar Kano zaman lafiya. Abu na uku da nake so in baka reference shine, a ka'ida ta mulkin Najeriya, babu wani gwamna da za a ce dan yana cikin jam'iyyar APC ko dan yana cikin jam'iyya mai mulki za a rinka ɗaukan kuɗi ana bashi sama da wanda baya cikin jam'iyya mai mulki.
Wato dai na fahimce ka.
Sannan na ƙarshe da nake so na kai shine, mu koma can baya 2003, da wayonka da wayona duk mun san abubuwan da suka riga suka faru. Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna a wannan lokacin, Obasanjo yana PDP yana shugaban ƙasa, Malam Ibrahim Shekarau yana APP. Amma duk da haka wannan bai hana Malam Ibrahim Shekarau aiwatar da ayyukan da ya kamata ya yi ba. Gwamna Abba Kabir idan ya faɗi wannan a matsayin shine dalilin sa na komawa jam'iyyar APC, ya faɗi haka ne a raɗin kansa, amma babu wani wanda yake da lafiyayyen hankali zai da
Honorable Aminu, in na fahimce ka, kana bayani ne kusan cewa babu wani tagomashi da za a iya samu Dalilin komawa jam'iyyar APC, duba da aka kalli su ma gwamnonin da suke APC, ba wani tagomashi da suke samu daga shugaban kasa a ci wannan personal kuɗi ne da ake bada ko personal wasu ayyuka na musamman.
Babu ko
Kana ganin dai kawai shi Injiniya Abba Kabir Yusuf kawai akwai wani bukatu dai wanda yake ganin ba zai cin musu ba idan baya cikin jam'iyyar APC?
Dalili ne nashi na ƙashin kansa, ba dalili ne wanda ya shafi al'ummar jihar Kano ba.
To, Honorable Aminu Idris Tudun Murtala, kusan mu ƙara koma cikin jam'iyyar taku ta ADC. A cikin jam'iyyar ADC, wane ne mai gidanka a yanzu?
Jam'iyyar ADC, mu a yanzu duk wanda yake cikin jam'iyyar ADC, in dai ka ɗara mu da shekaru ko shekara ɗaya ka bamu, za mu mutunta ka, mu martaba ko kuma za mu ɗauke ka a matsayin mai gida. Amma akwai ƙololuwa waɗanda waɗannan mutanen sun kai ƙololuwa wajen ƙaunar mu, wanda kuma har muna iya musu kallon su ne iyayen gidanmu kuma su ne alƙiblar.
To, kamar suwa da wa kenan sai?
Akwai Alhaji Ali Shatima, wanda kowa ya riga ya sani, ba bako bane shi a siyasar arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Yana daga cikin mutumin da ya dage akan lalle sai mun shiga cikin jam'iyyar ADC, an zo an kawo sauyi a cikin al'amuran ƙasar nan. Akwai irin su Dr. Aqilu Sani Indabawa, akwai irin su His Excellency Malam Ibrahim Little da sauran muhimman mutane da suke cikin wannan jam'iyyar.
To, Honorable Aminu Idris Tudun Murtala, kusan wace shawara kake da ita wadda zaka tura wa matasa musamman akan harkar siyasa? Saboda akwai matasa da yawa da suke tunanin za mu shiga harkar siyasa don mu kawo unguwanninmu ci gaba, ko don mu mu gyara rayuwarmu, ko don mu mu taimaki mutane. Wace shawara kake ganin zaka ba su, duk matashin da yake da tunani kuma yake da sha'awar shiga harkar siyasa, wani matakai kamata ya bi kan ya shiga?
A to, farko matashi ya kamata ya tsarkake zuciyarsa ya kuma kyautata niyyarsa, ya san cewa duk rayuwar da yake yi, yaya zai iya ba wa al'umma gudunmawa. Su fahimci cewa su matasa su ne ƙashin bayan kowace iriyar al'umma. Mun sha ba da misalai kan shugabannin ƙasashe maƙwabtanmu. In ka ɗauko Senegal, shugaban ƙasar Senegal mate ɗinmu ne, amma shugaban ƙasa ne.
Da irin su Burkina Faso.
Duk in ka ɗauko wa'annan mutanen, sa'anninmu ne, matasa ne. Amma in a Najeriya ne, irin wa'annan mutanen shugabannin ƙasashen da na Afirka, in a Najeriya ne, da su ake kokowar neman kamsila, da su ake kokowar neman SA ko SR ko SSR da sauran makamantansu. Saboda haka ina ba matasa shawara akan cewar su tsaya tsayin daka, su shigo cikin abin da ya shafi hidima ta al'umma. Ba lalle sai ka yi takara za ka taimaka wa al'umma ba. Ga Malam Aminu Kano, ya yi duk abin da zai iya yi wajen ganin ya ba al'umma gudunmawa da sauran makamantansu, amma har ya koma ga mahaliccinsa bai taɓa zama mai mulki a cikin tarayyar Najeriya ba, kuma har gobe tauraruwarsa tana haskawa.
Kuma za kuma a ƙara wa matasa da cewa a yi siyasa sannan a yi sana'a.
Ai dama ba yanda za a yi ka ce za ka yi siyasa babu sana'a, domin in ka ɗora wa kanka wannan layin, to kullum za ka kasance a gurin ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko gurin gwamna, sai abin da ya ɗauka ya baka. Nawa ne? 10,000 ne, 20,000, while kai ma you are equal to the task ka zo ka yi wannan
Kuma 'yan siyasan ma suna faɗa dukkan wanda ya kasance haka ba shi da ra'ayin kansa.
Kwarai da gaske, kuma ba za su gan shi da muhimmanci ba. A kusan abu na ƙarshe, bara ɗan mai da mu baya akan issue ɗin wannan one party system ɗin da shugaban ƙasa yake so ya yi a Najeriya. Mai enlighten ɗin mutanen jam'iyyar APC su gane cewar lokaci fa yayi yanzu da ya kamata su san cewa suna shirin tattara kayan su ne su fito daga cikin villa, ADC ta shiga. Domin misalai da yawa sai riga sun gabata. Zaben da aka yi na 2023, ka sani, ɗan jarida ne kai, kana da record. Peter Obi ba shi da koda kamsila a cikin jam'iyyar da ya shiga, amma sai da ya ci duk wata jiha da take jihar Inyamurai. Atiku Abubakar ya ci garinsa Adamawa State. El Rufa'i sun dukkanin wa'annan mutanen sun iya cin garuruwansu. Amma in ka ɗauko shugaban ƙasa Bola Tinubu na yanzu, a lokacin da aka yi zaɓen su 2023 bai ci mazaɓarsa ba, bai ci local government ɗin shi ba, hatta Lagos bai ci Lagos ba.
Ko babu komai dai.
Sannan ina zuwa.
Ƙara, ai saboda duba da lokacin namu, ka ƙara dawo da mu baya kuma ka ƙara taɓa alli, ma'ana dai so kake ka tabbatar wa APC cewa sai fa ta fito daga Abuja, sun ADC ta shiga ciki.
Su fara shirin kwashe Fara shirin kwashe.
Saboda haka a wannan gabar muna so mu ji saƙonka na ƙarshe, musamman ga masu kallon mu kai tsaye, kuma musamman 'ya'yan jam'iyyar ADC na tarayyar Najeriya. Wani saƙo ake da shi muhimmi wanda za a tura musu?
To, a saƙona ga al'umma waɗanda suke cikin jam'iyyar nan tamu ta ADC shine su tashi sosai, su miƙe domin su ba wa jam'iyyar nan gudunmawa Har Allah Ta'ala ya sa mu kai ga nasarar da muke buƙata mu kai. Sannan dukkanin wani ƙoƙari da wani yunkuri da za su iya yi wajen ganin an samu nasara a cikin wannan jam'iyyar, su yi wannan yunkurin domin a samu nasarar jam'iyyar nan. Sannan ina ba su shawara akan cewar su tsaya akan ra'ayinsu na su 'yan Najeriya ne. Ma'ana, babu wani mahaluki dan yana shugaban ƙasa ko yana gwamna ko yana kaza da zai iya canja musu ra'ayi da wasu abubuwa makamantan waɗannan, domin dimokuraɗiyya muke yi. Ka yi abin da za ka iya yi wajen ganin ka samar da nasara a cikin jam'iyyar ADC, wanda kasancewa bai saba wa dokar Allah ba, sannan bai saba wa dokar ƙasa ba. Wannan shine kira na ga
To masu kallon mu, kar a manta muna To masu kallon mu, kada a manta muna cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci tare da Honorable Aminu Idris Tudun Murtala, kuma da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Honorable, wani saƙo kake da shi ga tashar mu ta Tauraruwa TV dangane da wannan shirye-shirye da take yaɗawa a wannan lokaci?
Sai dai fatan alkhairi ƙwarai da gaske, domin tana yada abubuwan da zai canja rayuwar al'umma, abubuwan da zai kawo sauyi a cikin al'umma. Wannan gidan talabijin sai dai mu masa fatan alkhairi da kuma fatan addu'ar Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa a gaba. Sannan Ubangiji Allah ya kawo nasarori a cikin wannan gidan jarida da ake tafiya, domin suna yin ayyukan da ba kowane gidan talabijin ne zai yi irin wannan aikin na haskawa al'umma abubuwan da suke damun su da kuma nemo hanyoyin da za a zo a warkar da al'umma a cikin abin da
Honorable Aminu Idris Tudun Murtala, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, na gode.